العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa musulmai, yau abin da kutubar mu take bayani akai shine rantsuwa da kuma hukunce-hukuncen rantsuwa. Yana da cikin ababen da suka wajaba akan kowanne daga cikin musulmai ya tsare harshen shi daga yin rantsuwa da Allah madaukakin sarki, sai dai wannan rantsuwar ta kama dole, ko kuma a wurin da ka rantse din yana da wata maslaha da wani umarni, buƙata ta ja zuwa ga ka rantse da Allah. Allah yana gaya a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Wahfazu aymanakum", ku kiyaye rantsuwar ku da kuke yi da Allah. Kada mutum ya zamanto ya mai da lamarin rantsuwa abu ne mai sauƙi wanda zai rinka rantsewa da Allah madaukakin sarki, ta zama dole ko ba ta zama dole ba, akwai maslaha ko babu, mutum ya mai da rantsuwa da Allah ta zama to mishi ɗabi'a. Musulmi asali baya rantsuwa sai in ta kama dole ya rantse, ko kuma akwai wata buƙata wadda shari'a ta yadda da ita wadda ke sa mutum ya rantse da Allah. A duk lokacin da mutum ya zo za a rantsewa kuma, baka rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, saboda rantsewa da wani Allah, ko da ko mala'ika ne ko annabi daga cikin annabawa ko wani abin da kake ganin shi da daraja, rantsewa da shi wanda ba Allah ba, to wannan shirka ce da Allah. Shi yasa annabi ya hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi da Umar. Manzo Allah ya ce duk wanda za ya rantsuwa daga cikin ku ya rantse da Allah, ko kuma mutum ya sha bakin shi ya shiru. A hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Tirmidhi, annabi cewa yake duk wanda ya rantse da wani wanda ba Allah ba, to mutum ya aikata shirka. Da haka shirka ce ka rantse da mala'ika ko wani annabi ko wani malami ko nonon uwa ko kuma rawanin sarki ko kuma abin da ya kama da haka. Wannan duka shirka ne da Allah, saboda rashin girmama Allah ne. A matsayinka na bawan Allah ka rantse da wani wanda ba Allah ne ya halicci ka ba. Kamar yadda ya kuma musulmi, ko da rantsuwa da Allah, mutum kada ya zama to mai yawan rantsuwa, abu kaɗan duka za ka rantse, saboda wannan abu ne mai hatsari. Dan Allah ya tsoratar da mu game da mutumin da yake mai yawan rantsuwa. Wala tuti kullu hallafin mahin. Kada ka zamanto, mun Allah yake ta kada kai da'a ga mutumin da yake da yawan rantsuwa, da abin da ya dace a yi rantsuwa a kai da ma wanda bai dace ba, a cikin gaskiya ko a cikin banna, harshen ka a sake ko da yaushe, wallahi, ko da yaushe na rantsi da Allah, ko da yaushe ka mai da Allah madaukakin sarki kamar wani abin da yake abin wasa ne a gare ka. Musamman wannan ɗabi'a ana samun da cikin masu kasuwanci. Dan shi musulmi duk lokacin da ka rantse mishi da Allah, to zai gaskata ka. Shi yasa ma musulunci a tsarin shi an maka umarni a matsayinka na musulmi, in musulmi ya rantse ma da Allah ka yarda, sai dai in ta bayyana gare ka cewa wannan mahayinci. Amma asali idan mutum ya rantse maka da Allah, to za ka karɓi wannan rantsuwar nashi ka yarda ita. Shi yasa idan mutum ya zo sayan kaya, musulunci ana ka ringe mai rantsuwa, saboda rantsewar da kake mishi zai sa ya yarda da kai ya sayi kayanka. Da haka da yake cewa mutum ya rantse, wannan rantsuwar tana sa kayanka a yi zayar, a yi gaugawar sayan su, amma kuma wannan yana cire albarka a cikin kasuwancinka. Yawan rantsuwa yakan sa kai gaugawar sai da kayanka, tunda duk mutumin ƙwarai ka rantse mishi da Allah zai yarda. To amma kuma yawan rantsuwan nan da kake cikin kasuwanci, annabi ce yana cire wa kasuwancinka albarka. Hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Bala annabi cewa yake akwai mutane guda uku ranar tashin kiyama wanda Allah baya kallon su. Manzo Allah ya ce daga cikin su mutumin da duk ya maida Allah madaukakin sarki kamar shi ne hajar ka ta kasuwa. Ba ka sayin kaya sai ka rantse da Allah, ba ka sayar da mutane sai ka rantse da Allah. Rantsuwa da Allah ta zamanto mai sauƙi, ba ladabi gare ka game da Allah, ba za ka sayi ba sai ka rantse, ba ka sayarwa sai ka rantse. To duk wanda yake da wannan ɗabi'a, Allah ya ce gorar tashin kiyama irin wannan mutane suna daga cikin mutanen da Allah baya kallo su gobe kiyama. Ya kuma musulmai, wanda ya muni shi ne mutum ka rantse da Allah bisa ƙarya. Mutum ka zo a matsayinka na musulmi ka yi rantsuwa da Allah kuma ka san ƙarya kake. Mutum zai iya zuwa sayan kaya wajenka, ka rantse mai da Allah cewa kai da kanka kayan da sun yi shiga 50 a hannunka.
Kuma da Allah ka rantse, kuma ka san ƙarya kake yi, saboda me? Wai dan ka samu kuɗi masu yawa ko kuma masu riba. To asalin rantsuwa da Allah bisa ƙarya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Da Allah ya ce wa yahlifuna 'ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Munafiki zai ƙeƙashe ido ya rantse da Allah bisa ƙarya, kuma ya san cewa ƙarya yake. Da haka masu munafikai sun mai da rantsuwa da Allah kamar wata garkuwa ce wadda da ita suke yaudarar mutane, suna fitar da su daga hanyar Allah. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun mai da rantsuwarsu da Allah a matsayin wata garkuwa wadda suke batar da mutane da ita su kauce ma hanya ko su da kansu bace. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane guda uku wanda ranar tashin kiyama Allah baya kallon su, kuma Allah bai tsalkake su daga zunubansu, kuma suna da azaba mai tsanani. Sahabin Annabi Abu Dhar sai ce manzo Allah, waɗannan mutanen kan sun halaka kuma sun taɗi, wanda Allah ba zai kalle ka ba, ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, kuma zai ma azaba mai tsanani, waɗannan kai sun halaka. Ya ce ma su wane ne waɗannan mutane? Annabi ya maimaita wannan magana har sau uku, ya ce akwai mutane uku waɗanda Allah baya musu magana ranar kiyama, baya kallon su, baya tsarkake su daga zunubansu, kuma suna da azaba mai tsanani. Annabi bayan ya ga wannan su uku, ya ce mutumin farko shi ne wanda yake jan tuhon shi daga cikin maza. Namijin da yake jan tuha su wuce ijiyar kawai shi ya shiga cikin wannan azaba. Mutum na biyu, annabi ya ce albanna, mai goranta mutane, wanda za ka yi mutane alheri ka koma goranta musu ko ka ci mutuncinsu saboda ka mishi wani alheri ko ka kyautata mai. Mutum na uku, za ka ce shi ne almunfiqu sil'atahu bil halif al kadhib, wanda duk yake sayar da kayan shi na kasuwanci da rantsuwar ƙarya da Allah, ya rantse da Allah cikin kasuwancin shi da sana'ar shi bisa kan ƙarya, to wannan mutumin gobe kiyama ko magana Allah ba zai maka magana ta rahama ba, kuma Allah ba zai kalle ka ba, kuma ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, sannan kuma kana da azaba wata ke mai ainihin sani. Kayan ka ne, ba buƙatar sai ka yi ƙarya. In mutum yana sai ya sayi, idan baya sai ya taya baka wuri mai saye zai zo. Amma saboda kwaɗayi da son duniya da rashin sanin girma Allah yake sa da yawa daga cikin musulmai suna yin wannan. Haka yan uwa musulmai, girman rantsuwa da Allah bisa ƙarya, girman shi ya wuce a ce kai azumin kafara ko kai sadaka zunubin Yahudi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manya manyan zunubai a wurin Allah, ya ce na farko shine shirka. Sannan akwai saba ma iyaye da kuntata musu da rashin kyautata musu da rashin musu biyayya. Sannan Annabi ya ce yana daga cikin manya manyan zunubai mutum ka kashe rai wanda Allah bai halatta ka kashe shi ba. Sannan Annabi yake cewa da kuma rantsuwar da ke nitsar da mutum a cikin wutar jahannama. Ita ce rantsuwar da mutum za ka yi bisa ƙarya ka rantse da Allah, girmanta da munin da yasa ake ce mata al-yaminul ghamus, rantsuwar da ke nitsar da mutum a cikin jahannama. Ita saboda girmanta ba a cewa sai ka yi kafara, ta yi ƙarfi a yi mata kafara, ta yi ƙarfi a ce kai sadaka a karkare ma wannan zunubi, saboda girman ya yi girma. Da haka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa yana daga cikin zunuban da muke ƙididdigawa muna lisa wa cewa babu kafara a kansu idan mutum ya yi su, girman su ya wuce kafara, ya ce akwai al-yaminul ghamus, shi ne rantsuwar da ke nisa mutum a jahannam. Aka ce mishi mice ce yaminul ghamus? Ya ce mutum ka rantse da Allah bisa ƙarya kuma ka ci dukiyar wani musulmi. Mutum kai ƙarya ka ce gidan wane na kai, ko gonar wane ta ka ce, ko kuɗin wane na kai. A zo gaban alƙali saboda rashin kunya da bushewar zuciya da rashin ganin darajar Allah, ka rantse da Ƙur'ani, a ce to an baka wannan gidan ko wannan shagon ko wannan gonar ko dabbobin, a ce shaka kai tun da ka rantse. To duk mai irin wannan ɗabi'a gobe jahannama ake nitsar da shi a cikinta, kuma zunubin shi ya yi munin da kafara ba ta iya kakkare mashi. Da haka musulmi ya san da cewa rantsuwa da Allah ba abu ne wanda yake mai sauƙi, musamman ka rantse da Allah bisa kan ƙarya alhali kuma ka san cewa ba ka da gaskiya akan wani abu da ka rantse. A hadisin da Imam Muslim ya sake rawaitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake duk wanda ya ci haƙƙin wani musulmi da rantsuwar ƙarya, ka zo ka rantse da Allah bisa ƙarya don a ɗauki kaya ko wata dukiya a baka, ka san ba naka ba ne, amma ka ce tunda in ka rantse za a bar ma, ka yadda ka yi wannan. Za ya ce duk wanda ya wannan Allah ya haramta mishi ga aljanna.
Sannan kuma Allah ya wajabta ma wannan mutumin shiga wuta. Shi ne wani sahabi sai ya ce, ya manzo Allah, ko da abin da ka rantse ka karɓa ɗan kaɗan ne? Manzo Allah ya ce, ko da daidai girman asuwaki da su ake asuwaki shi. Ma'ana in kai ƙarya cikin dukiya ta musulmi ka karɓi ko da asuwakin shi, kai ƙarya ka ce naka ne, ka rantse aka baka, to aljanna ta haramta gare ka. To ballantana wanda ya ci shagon mutane, ko ya yi rantsuwar ƙarya aka ba shi dabbobin mutane, ko ya rantsuwar ƙarya aka ba shi gida, ko ya rantsuwar ƙarya aka ba shi gona, ko kuma wasu kuɗaɗen da suke rubutu. Sannan a wani hadisin annabi cewa yake, duk wanda ya rantse da Allah bisa ƙarya ya karɓi dukiyar wani musulmi, to zai haɗu da Allah, Allah yana mishi fushi. Duk wanda aka ce Allah ya maka fushi, to ka gama shiga tashi hankali. Ya kuma musulmai, daga cikin rantsuwa da Allah akwai nau'in rantsuwar da idan mutum ya yi shi ba a kama ka da zunubi, kuma ba a cewa sai ka yi kafara, kuma ba a cewa kana da laifi. Wani lokaci akwai nau'in rantsuwar da yake gudana kan harshenka, wanda wani lokaci baka ma san kayan rantsuwar ba, wani lokaci kuma an saba ne al'ada, amma ko da irin wannan rantsuwar yana akan musulmi ya kiyaye kashi daga gare ta. Dan Allah ya ce, wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwar ku. Shine irin wani lokaci cikin gaisuwa ana lahiya da cewa lahiya lawan lahiya, ya gida, lahiya lawan lahiya, ko alhali ba mamaki ba kanka ba ta lahiya, ba mamaki ɗanka bai da lahiya, ya kasuwa ka cewa wallahi alhamdulillah, ba mamaki kuma ba ciniki. Wannan irin rantsuwar tana gudana kan harshe, wani lokaci mutum bai ma sani ba. To irin wannan Allah bai kama mutum da ita, saboda ba kayi ba ne da gangan, abu ne wanda yake gudana akan harshen mutum. Shi yasa Allah ya ce, la yu'akhidukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da laihi idan kuka yi rantsuwa yasasshiyar rantsuwa wadda take gudana akan harshe ba da son ka ba. Sai dai abin da Allah yake kama ku da shi shine walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Rantsuwar da ka daura a ranka da gangan ka sani, wanda zai Allah yake ba hukunci a kanta. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take cewa yaminul lahu, rantsuwa yasasshiya ita ce irin mutum ya ce a'a wallahi, eh wallahi, da abin da ya kama da wannan, da gaskiya abin da suke gudana akan harshen. Haka ya kuma musulmai, idan mutum ya zo rantsuwa, in ka ce insha Allah, to ka fara ba ka. Idan mutum ya yi magana ya ce insha Allah, ina rantsuwa da Allah ba zan yi kaza ba, sai ce insha Allah. To in ka ce insha Allah bayan ka yi rantsuwa, ko da daga bayan ka zo ka aikata mutu, babu ka fara. Saboda za ka ce in Allah ya ga dama, in ka ce insha Allah da. Shi yasa wannan duk malaman musulunci kuma sun yarda da wannan. Ba wani malami da ke insha akan wannan cewa in mutum ya yi rantsuwa ya daure ta da insha Allah, to wannan babu wata kafara a kan. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya taɓa rantsuwa saboda ana buƙatar mayaka da masu jihadi. Yace za a yi kwanciya da matan shi kuma dukkan su sai sun ayi. Sai wani daga cikin fadawan shi sai ya ce mishi, annabi baka ce insha Allah, wato Annabi Sulaiman baka ce insha Allah, sai bai ce insha Allah ba. To duk matan da suka zo suka ayi, ba mace da ta ayi mutum, duka sai suka guda ce ta ayi rabin mutum. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba sahabbai wannan labari, ya ce annabi Sulaimana da yayi wannan rantsuwar, inda ya ce insha Allah, to da kafara ba za ta ba. Sannan kuma da Allah zai biya mishi buƙatar shi ta wannan manuwar da ya so matan shi su ainihin su ayi waɗannan yaya. Wannan hadisi ya cikin Bukhari da Muslim. Da aka koma musulmi, duk lokacin da aka samu mutum musulmi baligi wanda ya balaga kuma mai hankali, kuma ba tilasta shi aka yi ba kan zaɓin shi, ya rantse da Allah kan wani abu kuma bai ce insha Allah ba, ya ce ba zan yi kaza ba ko zan yi kaza, to in ka ce ba za ka yi ba, daga baya ka zo kai, to ka fara ba. In ka ce kuma za ka yi kuma ba kai ba, to wannan kafara ba hau. Wannan ita ce ka'idar musulunci. In dai mutum musulmi ne kuma baligi mai hankali, a bisa kan zaɓin ka ba tilasta ka aka yi ba, kai rantsuwa kuma baka ce insha Allah ba, ba zan yi kaza ba sai ka aikata, ko zan yi kaza sai baka yi ba, wannan kafara ta ainihin hauka. Sannan ya kuma musulmai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabin shi Abdurrahman ibn Samura, ya ce mishi ko da ka rantse da Allah kan cewa ba za ka yi wani abu, daga baya kaga cewa yin wannan abun shine alheri, to ka je kai wannan abu sai kai kafara. Kusa akwai wanda ɗabi'a shi ce, za ga da an ce yi kaza, da an ɗan ya sai ce wallahi ba zai yi ba.
To kuma daga baya sai tsohi su zo a baka haƙuri, ko malamai su baka haƙuri, ko waɗansu mutane masu daraja su baka haƙuri, sai ka ji kuma kayi nadama. To abin da musulunci yake ba umarni, in dai abin da ka rantse a kan shi ɗin nan da kace ba za ka yi ba, yin shi shine alheri, to ka yi kafara. Kada ka ce a tun da ni na riga na rantse da Allah shi kenan sai dai a haƙura, a kawai kai kafara. Saboda Allah yana cewa wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zama to shamaki wanda zai hana ku aikata an tabarru wa tattaku, na ku aikata aikin alkhairi ko ku aikata aikin takawa. Ko da ka rantse, in dai kishiyar rantsuwar ka shine alheri, to kai kafara, sai ka aikata abin da yake shine alheri. Irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, diyar Abubakar Siddiq, mina haike suka yi mata kazai, suka ce ta yi alfasha. Labarin ake ta yada, ake ta yada. Akwai wani mutumin da ake ce ma Misbah daga cikin sahabba Annabi radiyallahu anhu. Yana daga cikin mutanen da Abubakar na taimaka mai, yana agaza mai, yana taimaka mai a rayuwar shi sosai. To kuma yana cikin mutanen da suka yi kuskure a wannan matsala, kamar yayi maganganu da ba su dace. Da labari ya iso ga Abubakar, Abubakar ya ce ni yanzu haka Misbah zai ni bayan duk taimako da alherin da nake mishi, a ce shi ma ya saka baki cikin wannan kasamar magana. Ya ce da haka wallahi ba zan sake kyautata mai ba kuma. Kamar abin da yake waruwa yau tsakanin wa da ƙani, ko ɗa da uba, ko aboki da aboki. Kana kyauta mutum, wani lokaci sai ma abin da bai dace ba, sai ka ce to taimakon da nake bashi ma wallahi daga yau ba zan ƙara bashi. To lokacin da Abubakar ya wannan rantsuwa, sai Allah ya saukar da aya. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, ma'abuta falala da yiwuwa daga cikin ku kada su rantse da Allah su ce ba za su kyautata ma makusantansu ko miskinai da wanda suka yi hijira ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfu, ku yi musu afuwa kuma ku kawar da kawunan. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku da kuke cewa wani din tunda ya muku ba daidai ba, ba za ku yahe mai ba ko ba za ku kyautata mai ba, alherin da kuke kun daina. Allah ya ce ku ba ku so Allah ya gafarta muku, ai kuma kuna ma Allah ne. Da haka idan dan uwanka ya bata ma dare, alherin da kake mai kada ka dakatar da shi. Ko da ka rantse i kafara, in kai kafara sai ka ci gaba da yi mai wannan alheri. Yi mai alherin ba abin da zai kara ba sai ci gaba. Yi mai alheri ba abin da zai kara ba sai ci gaba. Ƴan uwan musulmai, yadda ake kafara a musulunci, kafara ta rantsuwa tana da mataki ne guda biyu, wanda wannan kafara da yawa cikin musulmai suna kuskure a kanta. Mataki na farko, ababe guda uku ne za ka yi, ɗaya daga cikinsu. In kana iya yin ɗaya daga cikin ukun nan, baya halatta ka bar su ka je ga mataki na biyu. Ɗaya daga cikin ababe guda uku kana da zaɓi kai. Na ɗaya, ka ciyar da miskini 10. Ciyar da miskini 10 dole kuma sai mutum 10. Miskini ɗaya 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 sai guda 10. Sai ka ba su abinci, abinci kuma mai ƙosar da su su ƙoshi. An fahimci wannan? Ba ka ce ka ba mutum guda abincin gaba ɗaya, ko ka ce a bari ka hidda kuɗi ka ba wa talaka. Dole sai ka ciyar, kuma sai ka samu mutum 10, kuma abincin da ke isar su. Ko kuma kana da zaɓi ke musu kwamfule 10, ka samu talakawa guda 10, kowane kai mai kwamfule ka bashi a matsayin kafara. Ba a ba mutum guda, dole sai an samu mutum 10. Ko kuma mataki na uku, a lokacin da ake samun bayi, ka je kasuwa ka so bawa ka yantar da shi. Waɗannan ababe guda uku su ne ake yi idan kafara ta kama. Amma yau har ya zama tuwon al'ada ga mutane, da mutum ya rasa ce azumi ku su hauka, ba daidai ba ne. Sai wanda bai iya yin waɗannan guda uku, bai da ikon ɗaya daga cikinsu, bai da hali, to a lokacin ne sai a ce azumin kwana. Amma idan kana iya ci da miskini 10, ko kana iya musu tuha, ko kana iya samun bawan da zaka yantarwa, to in ka yi azumi guda uku bai yi ba. Musamman ɓangaren yi musu tuha, ni dai tun da nake ban taɓa ganin wanda ya yi a babin kafara ya yi miskini 10 tuha. Saboda me? Galibi mutane sun yi son inda aka sauƙi. Mutum ya yi so a ce dai ya azumin kwana uku ɗin. Waɗannan guda uku kana da zaɓi a kansu, ko ka ciyar, ko ka yi musu tuha, ko ka yantar da bawa. Sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, ya kasa yin ɗaya daga cikin uku ɗin nan, to fa siyamu thalathata ayyami, wannan ne zai azumin kwana uku. Azumin kwana uku ɗin nan mafi kyau kuma ka yi su a jere. Idan ma baka yi su a jere ba, ka yi su a daban-daban, to wannan ya halatta. Abu na gaba, mutum yana iya ya hidda kafara kahin ya yi abin da ya ce ba zai yi din ba.
In yayi rantsuwa ya ce ba zai je wuri kaza ba, daga baya aka ba shi haƙuri ya ce to zai je, yana iya hidda kafara tun kafin ya je. Kafin yayi abun yana iya hidda kafara, amma a lokacin bata haushi ba ta kwana tunda bai aikata abun ba. Amma ya halatta ya bayar tun kafin ya aikata abun, saboda hadisin Abdurrahman ibn Samura da ke cikin Sunan Nasa'i, manzo Allah yake cewa idan kai rantsuwa akan wata rantsuwa, kai kafara sannan ka aikata. Kenan kana iya ka fara yin kafara sannan sai ka aikata abin da kace ba za ka yi ba. Amma in bayan ka aikata abun ne, to yanzu ka wajibi. Kenan kana da zaɓi, ko ka yi kahin ka aikata abu, ko bayan ka yi abun ka ba da kafara. In ka riga ka yi, to dole ne ka ba da kafara. Sannan abu na ƙarshe, idan mutum ya rantse kan abu guda rantsuwa daban-daban, kamar abu guda ne kace ba za ka yi, amma ka rantse so biyu ko ka rantse so uku a kan dai wannan abu, to kafara guda ce a kanka. Kamar mutum ya ce wallahi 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 so uku ba zai yi kaza ba, to ba ta kafara uku da haushi. A tunda abu ɗaya ne ya yi ma rantsuwa ɗaya ko ya yi maka biyu ko ya yi maka uku, to wannan duka a matsayin kafara ce guda ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.